Yawaita a wannan yanki shiya na ƙasa namu, matasa da yawa za su samu abin yi. Da wannan ne nake
Ina bidiyo ne.
Yana bidiyo ne, yana mai bidiyo ne. Dan kuwa.
Ƙoƙari ku mai da an ce yaba kyauta menene tukuici. Saboda haka sauran maganar za ku fassara wa kanku.
Amma duka sauran bunch of rubbish.
Masu shirya wannan competition,
Amma sauran wallahi bunch of rubbish. Kun san rubbish, ba ku da zuciya, ba ku da tunani, ba kuma san me kuke Ba ku san useless.
namijin ƙoƙarin da kuke
Abubuwa boda kali useless. Kar ku yi tunanin kun wani abu, shirme kawai kuka dinga yi. Mutanen da ba sa iya gudu, ba sa iya rufe distance. Kun gagara riƙe ball ku buga, kun gagara buɗe ball ku yi.
Abubuwa da dama.
A gaban Alole da kai da Abba kuma kisi ne kawai din cikin struggle ya sha wahala.
Tsakanin 'yan wasannin gaba da ƙungiyoyin gaba ɗaya.
Ba ku iya yin wani fighting, wani abu, ku wani Abu ba.
Kuma Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya.
Kai Ismail, na kake barka.
Ya ce in sanar da ku duk wani abu da ya zama da na zai barazana.
Ban san
Da suke wannan gasa, bari in gaya muku ku ji. Duk wata team ko ƙungiya da ke cikin wannan gasa har ta sake ta tada mana da hankali, ta kawo mana rikici a cikin wannan gasa, to ina tabbatar muku duk abin da aka sa za a ba kowane team ba za mu ba ta ba. Tun yanzu kowa ya sani.
Amma kana
Duk abin da aka sa za a ba da, za mu riƙe, ba za mu bayar ba. Kuma duka ƙungiyoyin da suke cikin wannan gasa sun rubuta agreement na zaman lafiya a wannan gasa. Dama mun gaya muku yana nan a cikin rules and regulations. Club representative za su zo, za su sa mana hannu a cikin wannan takarda. Na gaya muku duk team da ta tayar mana da hankali a filin wasa, to duk abin da aka ce za a bayar na kyauta, to ta rasa shi, ko da ita ne ta zo na ɗaya. Ta rasa wannan kyauta. Saboda haka sai a yi hankali. Kada ku ce ba
Kwanta da hankali, ba ni nan. Yankan nan in ba mai wanda zai muku. Ba ni nan, sai ku mu haɗu.
Da yin gaisuwa na musamman ga shi chairman na ƙaramar hukumar Jema'a da aka samu kyakkyawan wakilci daga shi sakatare. Ɗan uwana, aminai na, iyaye na, ƙannena da 'ya'yana, barkanmu da warhaka. Sako da na zo da shi a madadin shi mai wanda nake shugaban yaƙin neman zaɓe na kudancin Kaduna na 2027, idan Allah ya ba mu cikin masu rai da lafiya, shi ne kamar haka. Na farko, duk wanda suka zo na farko a wannan competition ɗin, akwai 700,000 domin su.
A tafa jama'a, 700,000.
Duk wanda suka zo na biyu, akwai 500,000 domin su. Duk wanda suka zo na uku, akwai 300,000 domin su. Akwai 100,000 don highest goal scorer. Akwai 100,000 don best player. Akwai 100,000 don best goalkeeper. To kun san inda wani lokaci tawakkali na kasawa sai an zo knockout basis. Tsarin da muka yi shine idan aka zo knockout basis, su kwamiti na competition ɗin nan za su duba team da suka fi kowane team haƙuri. Ila ba maki wurin ƙarancin attacking referee, ko kuma in aka yi hukunci su je suna jayayya da hukunci. To duk team da suke da wannan discipline ɗin, ko da an cire su ne daga quarter final, akwai 200,000 domin su. Sako na ƙarshe da zan bayar, na ji yi magana akan maganar issue na a taro a yi haƙuri, kuma maganar kar da kamar kila yau an cire kana kamar kasawan ka ne. Ni da nake magana, ni kowa ya san ni cikakken ɗan Real Madrid ne. Kuma kwana 4 da suka wuce, in ba don tsaban tawakkali ba, kila da ba mu iya fitowa ba. Don duk lokacin da kaga aka ce maka dillalin likafani ya je gidan mutuwa yana hawaye, ka san abu ya lalace. To mu magana muke a nan shine idan Arsenal za su iya ma Madrid ci uku, idan team da suka rage za su buga quarter final, team guda takwas ɗin nan, idan ka keɓe bakwai daga cikin wayannan teams ɗin, yawan Champions League da suka ci dukan tara wuri ɗaya 13 ne. Ita Madrid ita kadai ta ci 15. Amma wanda final ɗin ma ba su je ya wuce sau ɗaya ba ko sau biyu, suka wannan irin wannan dukan kawo ba. Ni ma rashin tawakkali bai bari na kalli wasan ba. Amma labarin da na samu a ukun da aka ci ma mun sa'a ne, wasu wani kaɗan da mana biyar da rana. To wannan ya nuna da cewa Duk irin hukuncin da Ubangiji ya yi a kalle shi a rufe. A ƙarshe, tsakanin da Allah, ni ma I was once a footballer. Don wannan rosi da kuka bi, rosi ƙwallon kafa ne ma na samu. Na buga ƙwallo daidai gwargwado. Kuma yaran nan da na ga suke wasan nan, gaskiya suna neman a encourage ɗinsu. Addu'armu da fatanmu, Ubangiji Allah ya ƙirƙiro dalilai da za a samu wasu daga wurin shugabanninmu da za su rufe ido su tsaya da gaske don mutum ɗaya ko biyu daga cikinsu sun samu zuwa club ɗin nan waje. Abin da ya sa in ba mutum ɗaya ko biyu ko uku sun fita ba, sauran ma ba za a ƙarfafa su ba. To in Allah ya da Ubangiji zai mana wannan. Kafin zan zauna, shi wanda nake shugaban yaƙin neman zaɓen shi, ba ina shugaban yaƙin neman zaɓen shi ne don ya nime ni ba ne. Na ga wasu shimfiɗa ne daidai gwargwado, wannan na son zan taya shi don ya yaɗa wannan kyawawan manufa. Kuma da don a sayar ne ɗan garuwa da zai fi layin da ake gobara ba. To in lokaci ya yi, za mu zo mu ƙarfafa ku da wannan. Kuma idan aka ci gaba da wannan competition din, mun ɗan ɗauko na wannan ne kamar buɗe taro da addu'a. Saboda abokan hamayyar mu su ma cikin daɗin da fahimta, ba ƙyashi, ba hasada, ba gaba, su ma kila zo su kafa nasu, ai ko an ci gaba. To kaga daga wurin kila yau mun ba da 700, to zuwa gaba kila za mu ba da miliyan 1 ko miliyan 1 da rabi, ko kila mu ce za mu sponsor ɗin wani zuwa waje. Ina son shi sakatare amfani da wannan zarafin ya isar da saƙon gaisuwar mu ga shi chief security officer na Jema'a Local Government, Peter Tanko Dogara. Ya irin shugabancin da yake yi da shimfiɗan da yake yi, ya koma yana ba mutane mamaki. Da abin da yake yi ma wasu suna yaba mishi, ba su yi tsammanin zai iya yin wannan abu ba. Menene wannan? Maganar kaskantar da kai, magana haɗa kan mutane wuri guda ɗaya, babu kyaman addini, babu kyaman yare. To a ƙarfafa shi na wannan. Idan muka tashi zuwa gidajenmu, Ubangiji Allah ya mai da mu lafiya. Na gode, na gode.
This person dey support football, dey support peace and unity, talking about between all the tribes for Southern Kaduna, talking about the distinguished person of Honorable Peter Tanko. Talking
They watch this match. He na part of the organizing committee or chief organizer, Master Make I even put am right. I also get
But I want to
Friday Esoa Enoje, wey dey call One Blow. He ma na part of that organizing committee. He ma dey here.
Daddy, come.
Dem dey enjoy the tournament well now. And this year we pray make God spare us through that period. Make we still enjoy that tournament again. Talking about the one wey be say the honorable chairman, Jema'a Local Government, talking about Honorable Peter Tanko, dey always sponsor.
Captain, ci gaba, ci gaba.
All right. Before we enter for proceeding, I'd like to recognize the Talking about the center referee.
Kuma yawanci bayan Madrid ne ba.
Ai, Madrid sun sha ci ai. Je gaba ne, zo gaba ne.
R1, AR2. The CR is no other person than Alexander, AKA Emeka Super.
Hey, Kati!
We greet you well well here from the commentary area, commentary box. The AR1 na Mr. Popeye Adamu. We greet you here from the commentary box. And the AR2 na Isaac Kurama.
All right.
He dey there. All of them
The youngest coach, and at the same time, I think two of the boys
I also want to recognize the distinguished person of Mr. Donatus Nkang, na the deputy chairman,
He played the last time match Madakia.
Yes, yes. He was the one that won the trophy.
Team
Wannan kansila ne ba. Kansila ne.
Dem no just meet SDA Academy Football Club, no meet the match officials, na dem meet Dragon Shakers Football Club of Champion. I would like to recognize all the coaches of the participating teams wey dey here.
And also my colleague here, one of the most disciplined coach we have in Southern Kaduna here. You can even see him at the touchline today. So that's why we choose him. Doing one of the those times. So, Dodo Anthony. Dodo Anthony. All the teams together on one
Come show me.
Ka rike wayanka da kyau ba.
Get down. Mu ba da sauran mu fa, za mu gani. Za mu gani. Za mu gani.